Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. A idan masu sauraron ba su manta ba, muna karanta wannan labari, wato Matsafiya Manduriya. Mun tsaya lokacin da su Nahab da Musai da Yakiniya suke tafiya a cikin daji, suka fara ganin wasu halittu na durguwa daga kan bishiyu masu kama da birare ko kuma a ce kuraye. To bari mu ji abubuwan da za su faru mu ɗora labarin. Waɗannan halittu tabbas idan mutum ya gansu sai ya razana komai jarumtarsa, domin su ba za a ce musu birrai ba, ba kuma kuraye ba, sai dai ko a yi kiransu da haɗin gambiza saboda ta wajen hawa bishiya da tsalle-tsalle kamar birrai, amma kuma gashin jikinsu, haƙoransu, girman jikinsu da faratan hannayensu da ƙafafuwansu duk irin na kuraye ne. Kamar wasa sai birran kurayen suka riƙa yi wa su Nahab ƙawanya. Cikin hanzari suka zare makamansu. Waɗannan halittu na ganin haka sai suka fara yin wani irin gurnani mai ƙarfin amsa amo. Sufa suka fara yiwa a sama suna kai wa su Nahab cafka da sura tamkar shaho ya ga ɗan tsako. Ohoho, mayaƙa masu sabon jini babu wasa a al'amuransu. Cikin hanzari da zafin nama suke yaƙar waɗannan halittu a duk lokacin da suka taso kansu. Nahab na riƙe da wata takobi mai tsananin kaifi, haka nan shi ma Musai. Yakiniya ce kawai take amfani da wasu gajerun wuƙaƙe guda biyu a lokaci guda. A lokaci guda takan sari halittu sama da biyar saboda zafin nama, sai dai ka riƙa ganin jini na tsalle haɗe da fantsali. Wasu birran kurayen guda biyu suka tasamma kan Nahab ta bayansa da nufin su cafki ƙeyarsa su ya galgala cikin hanzari ya lura da inuwarsu ta ƙasa, nan take ya kwanta bisa kan dokinsa suka wuce ta kansa. Kafin su ƙarasa ƙasa tuni ya gididdiba su da takobin hannunsa tamkar ɗanyen nama a mahauta. Haka shi ma Musa yake yi babu sassauci, sai ƙarar da halittun suke suna zubewa ƙasa cikin jini. Kafin a ɗau wani lokaci mai tsayi tuni sun gama kashe waɗannan halittu gaba ɗayansu. Suka tsaya bisa kan dawakansu suna haki bisa mamaki, sai kawai suka ga naman halittun nan da suka kashe na haɗewa da curewa waje guda kamar ana haɗa gumba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga wani ƙatoton halitta irin waɗanda suka kashe ya bayyana. Ko da ya miƙe tsaye ya yi ihu da kururuwa a bakinsa na fitar da wata irin wuta, sai suka gansu sun dawo ƙanana a gabansa tamkar bulalluka a gaban katanga. Ƙaton halittar ya kawo musu wauta, suka yi saurin gocewa, amma ƙarfin iskar da ke iya hannunsa ta sa suka faɗo ƙasa da kan dawakansu. Ya ɗebi dawakan da hannu ɗaya kamar 'yan shila ya jifa da su can waje ɗaya, ko shurawa ba su yi ba. Da gudu da gudu su Nahab suka ƙarasa bakin wani dutse suka ɗan laɓe. Yakiniya ta dubi Musayi. Waɗannan halittun ba na gaskiya ba ne, an sana'anta su ne da tsafi. Don haka jarumtarmu ba za ta yi amfani a nan ba, sai dai madarar tsafi. Kafin ta ƙarasa maganarta, ƙarar takun halittar na ƙarasowa inda suke, saboda ƙarfinsa har ƙasar wajen girgiza take. Cikin hanzari Yakiniya ta fara waɗansu irin maganganu na matsafa, kafin daƙiƙa guda ta rikiɗe zuwa wani irin murtukekkiyar bulala jajawur da ita kamar an ɗauko ta daga gidan wuta. Kamar walƙiya haka bulalar da Yakiniya ta rikiɗe zuwa ita ta yi fitar burgu tamkar kibiya ta doshi wannan halittar. Cikin ƙiftawar ido ta nannaɗe jikin wannan halitta har zuwa wuyansa. Faruwan haka ke da wuya sai wannan halitta ta fara kururuwa da ƙaraji yana jijjiga. Hayaƙi na fita daga cikin bakin halittar da hancinsa. Kafin daƙiƙu biyu sai ga wuta ta kama ci a jikin halittar ganga-ganga. Ita kuma wannan bulala sai ta fice daga jikinsa ta yi can gefe guda ta rikiɗe zuwa Yakiniya.
Halittar ta riƙa kururuwa da ƙaraji tare da fagamniya, domin ko ina jikinsa wuta ne ke ci, har tsiri take yi kamar an zuba makamashin wutar fetur. Nahab, Musai da Yakiniya sai suka tsaya suna kallon sa yana ci da wuta cikin doke-doke da make-make. Akwai wasu manyan bishiyu da ke gabas, duk sai da ya tumɓuke su saboda tsananin bala'i. Haka wutar nan ta ƙone halittar ƙurmus, ya zama baƙi ƙirin, amma kuma yana tsaye ƙyam kamar yanzu bai yana tsaye ƙyam har yanzu bai faɗi ƙasa ba. Zuwa can sai ya riƙa rugurgujewa yana narkewa, ya yi ɗaiɗai ya baje bisa kan ƙasa a matsayin toka. Suka kalli junansu cikin tsananin farin ciki da jin daɗin sun halaka wannan halitta, sai dai kuma dawakansu da suka mutu sun ji haushin hakan sosai. Haka dai suka ƙarasa gaba suna tafiya cikin hira. Nahab ya dubi Yakiniya, a gaskiya ban taɓa tsammanin haka kike ba da ban taɓa tsammanin haka kika ƙware akan tsafi ba, domin da ba dan ke ba ai wannan tsafaffen halitta da tuni ya halaka mu. Wai shin dama can kina da irin wannan tsafi kika bari sanda yayi nasarar kashe miki ƴan uwa? Yakiniya ta ɗan yi murmushi kaɗan, wushiryarta ta bayyana a tsakanin fararen haƙoranta, sannan ta ce wa Nahab, haƙiƙa wannan tambayar da ka yi mini yanzu ban yi tsammanin kai ne za ka yi mini ita ba. Na ɗauka masoyina Musai ne zai yi mini, saboda shi ma kansa ya san lokacin da muka haɗu da shi har kuma muka rabu ban da ƙarfin sihiri irin wannan, kuma a cikin labarina da na baku a baya na tsallake yadda aka yi na samu tsafi mai ƙarfi. To ku sani cewar a ranar da mahaifiyarmu Bagira za ta mutu ni kaɗai ce a kusa da ita, ko da ta lura duk 'ya'yan nata ba sa nan sai ni kaɗai, sai ta umarce ni da na matso kusa da ita. Na matsa sosai sai ta ƙara umartata da na buɗe bakina a kusa da nata. Nan take mahaifiyar tamu ta yunƙura da ƙyar ta buɗe bakinta a daidai nawa kamar za ta yi min sumba. Sai kawai na ga wani abu jaja-jaja yelo-yelo yana fitowa daga cikin bakinta yana shiga cikin nawa bakin har kusan daƙiƙu 2 muna haka. Kawai ba zato ba tsammani sai na ji na faɗi ƙasa a sume. Sai bayan wasu lokuta mai tsayi sannan na farfaɗo, sai na ganta a kwance. A wannan karan jikinta ya ƙara saki sosai, da ƙyar take iya magana. Ta ce da ni, ya ke ‘yata, ki sani cewar ke kika nuna mini ƙauna da soyayya fiye da dukkanin ragowar ‘ya'yana, don haka na ga ya dace da na saka miki da alkhairin da ba za ki manta da ni ba. Ki sani cewar yanzu dukkanin sirrikan tsafi na sun bar jikina sun koma gare ki, don haka yanzu akwai sirrin tsafi guda 1700 a jikinki. Kuma duk inda zaki shiga cikin kowace gwagwarmaya ta matsafa a dama da ke. Tana gama faɗa mini wannan magana idanuwanta suka kafe, ko shura ba ta ƙara yi ba. Har yau har gobe ina ganin wannan abu a cikin idanuwana. Ya kai na kasancewar kafin na samu waɗannan sirrikan tsafin guda 1700 ne muka haɗu da kai, muka haɗu da Sanda har yayi nasarar kashe min ‘yar uwa Manaziya. Haƙiƙa yanzu idan za mu sake haɗuwa sai dai wani ba shi ba. Musa ya dube ta. To yanzu a haka za mu ci gaba da tafiya a ƙasa babu wani abin hawa? Kun san fa muna da sauran tafiya a gabanmu sosai. Na ya dube shi. Ya kai abokina, ka sani cewa wancan karan Yakiniya ce ta yi mana alfarmar dawakan har muka zo wannan daji. Lallai yanzu bai kamata mu ƙara sa ta wahala ba. Ko ni ko kai ne ya kamata mu samu waɗannan dawakan a yanzu. Musa ya ɗan yi murmushi. Haka ne ya kai Nahab, to amma yanzu a ina kake ganin za mu samu wasu dawakan? Ina ganin kamata yayi mu ci gaba da tafiya a haka, mai yiwuwa nan gaba mu shiga dajin da za mu farauci wasu dawakan cikin sauƙi. Ko da Yakiniya ta ji haka sai ta yi farar ta ce, haba ya kai masoyina, yanzu menene abin wahala dan na sa an ƙara kawo mana wasu dawakan? Musa ya amsa mata da cewa, ya ke masoyiyata Yakiniya, ki sani cewa duk inda ɗa namiji yake, in dai ya cika ɗa namijin, yana kishin ya ga ‘ya mace ta fi shi wani abu.
Ki sani cewar ba zan ɓoye miki komai ba, na rantse da darajar tsafi, a lokacin da kika yi nasarar kashe wannan tsafaffen abin halitta sai da na ji wani irin abu a raina. Ba zan iya misalta shi ba. Ga shi dai na ji daɗin nasarar da kika samu, amma kuma a can ƙasan zuciyata kuma ina jin haushin ina ma ni ko abokina ne muka yi wannan nasarar, saboda dole mu ne gaba da ke, kasancewar mu mazaje ne masu jiɓintar lamarin mata. Kuma haka yake a ko'ina cikin duniya. Ko da Yakiniya ta ji haka sai nan da nan ta durƙusa bisa gwiwoyinta a gabansu, idanuwanta kyawawa nan take suka fara zubar da hawaye, ta riƙe hannun Musai sannan ta fara magana cikin yanayin kuka. Ya kai masoyina, ka sani cewa duk waɗannan maganganu da na faɗa gaskiya ne, tabbas namiji shi ke jiɓintar lamarin mace. A duk duniya gaba ɗaya kaf babu wanda al'amurana ya kamata su jiɓinci a gare shi kamar kai. Saboda ko ƴan uwana da muka fito ciki ɗaya da su na guje su saboda soyayyar da ƙaunar da nake maka. Haƙiƙa ba zan so na ga ranka na ɓaci ba don akan wani abu da bai kai ya komo ba. Yanzu abin da za a yi ya masoyina, ka buɗe bakinka na zuba maka sirrikan tsafin guda 1700 wanda mahaifiyata ta bani, idan ya so kai sai ka zamar mana shugaba a tafiyar tamu. Musayi ya yi shiru zuwa can ya ce da ita, ki sani ya ke Yakiniya, ba wai so nake na raba ki da abin da mahaifiyarki ta baki na tsafi ba. Ina son ne kawai na nuna miki illar mace tafi namiji wani abu. Tabbas ba zai iya juya ta ba, a maimakon haka ma sai ita ta zama shugabarsa, shi kenan kuma daga nan al'amari ya ɓaci. Ni a tunanina maimakon ki ce ni za ki ba wa waɗannan sirrikan tsafi, gwara ki ba wa abokina Nahab, zama shi ne shugaban wannan tafiyar tamu. Kin ga shi kenan mun yi maganin wannan al'amari, sai ki dawo daidai da ni mu ci gaba da tafiya, shi kuma Nahab yana jagorantar mu. Ko da Yakiniya ta ji haka sai ta yi murmushi sannan ta ce, ya kai masoyina, wannan shawara da ka kawo ta yi kyau, haka ya kamata mu. Nan take Musai ya nusar da Nahab abin da za a yi. Da farko sai Nahab ya ƙi amincewa, to amma da Musai ya kalamunce shi da zance sai shi ma ya amince. Yakiniya ta matsa dab da Nahab yadda yana iya jin numfashinta tana jin nasa kamar za su yi sumba. Sannan ta fara faɗin waɗansu irin maganganu na tsafi da siddabaru kamar yadda mahaifiyarta Bagira ta gaya mata. Ta buɗe bakin Nahab da hannayenta guda biyu sannan ta buɗe nata, sai ga wani abu mai tsananin danƙo da kauri kalar yalo-yalo na fitowa daga cikin bakinta ya fara shiga cikin bakin Nahab kenan sai suka ji wata irin ƙara da rugugin aradu, tamkar sama za ta ruguzo, ƙasar wajen ta riƙa girgiza kamar za ta tsage. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Nahab, Musai da Yakiniya a yayin da ita Yakiniya ta yi shirin bayar da sirrikan tsafinta ga Nahab, wani baƙon al'amari kuma yake shirin faruwa a gare su. Musin bin Mas'ud. Shi kuma Musin da Kisnira kuwa tun lokacin da ita Kisnira ta musulunta ta bar addinin Kiristanci sai suka haɗa kansu waje guda suka ci gaba da tafiya. A yanzu sun sami kimanin watanni 2 kenan suna ratsawa ta cikin manyan dazuzzuka cikin karewar Ubangiji. Babu wani abun cutarwa da ya taɓa yi musu barazana halaka su sai sau ɗaya da suka yi kicibus da wata tsohuwar mayyar damisa da ta kusa halaka su. Babban da ba don dukkaninsu jarumai ba ne da kuma hasken musulunci da tuni sun daɗe a barzahu. Saboda a yadda tarihi ya nuna ita wannan damisar ita kaɗai ce a cikin ƙurgumin dajin. Sai ka ga uban dawa zaki na gudun ceton ransa yayin da suka yi arba, bare su kura, giwa da sauransu da wannan damisa. Tun tana musu ɗauki ɗaiɗaya har suka gaji suka bar mata dajin gaba ɗaya, ya rage shaura ita ɗaya da ‘'yan uwanta damisa. Su ma daga baya sai ta far musu da maitarta, ta yi musu kaca-kaca duk ta fatattake su. Asalin maitarta kuma ta asalin maitar damisar kuma an ce wani riƙaƙƙen tsohon mayen mutum ta taɓa cinyewa, har kayan cikinsa ta cinye, ta ci zuciyarsa, shine maitarsa ta dawo jikinta.
Tana iya jiyo ƙanshin mutum ko na dabba daga nisan tafiyar kwana 5. Lokacin da su Muhsin suka shigo cikin wannan daji da ita wannan riƙaƙƙiyar damisar take rayuwa, sai suka ga tamkar kufai. Bishiyu ma kansu bushewa suke tamkar an yi annobar fari, babu tsuntsaye, babu alamunsu. Sai dai kuma abin mamaki, ƙasan dajin ciyawa ce luf-luf, koriya shataf-shataf, kamar gyara ta ake. Tun ranar da suka shigo dajin wannan mayyar damisar ta jiyo ƙanshinsu, kuma ta fahimci ƙanshin ba na mutum ɗaya ba ne. Don haka ta yi kyakkyawan shiri ta rankayo wajen da take tsammanin za ta sami mutanen. A duk lokacin da dare ya yi wasu Muhsin za su yi bacci, sai su duba inda bishiyu biyu suke a kusa da juna. Shi Muhsin sai ya hau ɗaya ya kwanta, ita kuma Kisnira sai ta haye ta kusa da shi, haka suke yin baccinsu. Don haka a lokacin da wannan mayyar damisa ta iso daidai wajen da su Muhsin ke bacci, sai ta ji ƙanshin mutane sosai. Nan da nan maitarta ta tashi tana dalalar da yawu, domin ta fahimci lallai wannan naman wata yana daidai wajen, lallai wannan naman nata yana daidai wajen. Da yake Muhsin da Kisrina dukkaninsu jarumai ne, ko daƙiƙu 2 ba a yi ba da zuwan damisar wajen suka farka daga baccinsu saboda gurnanin da take ƙasa-ƙasa. Muhsin da motsin da kowannensu ya yi a saman bishiyarsa yayin da suka farka shi ya sa ta hange su a saman bishiyu. Bishiyar Kisrina ita ce a kusa da damisa. Nan da nan damisa ta ja da baya ta yi sufa a sama, ta kama reshe ɗaya na bishiyar kamar ɗan biri, sannan ta yunƙura dukkanin jikinta, sai ga ta a saman reshe ɗaya suka yi gaba da gaba da Kisrina, duk da cewar akwai ‘yar tazara a gabansu. Cikin hanzari Kisrina ta miƙe tsaye akan reshen bishiyar da take haye bisa kai. Sannan ta fara ja da baya saboda ganin irin wannan mayyar damisa ba abu ne mai sauƙi ba, domin komai jarumtar mutum idan ya yi arba da ita dole ta firgita shi. Ko idanuwanta kaɗai sun isa su firgita mutum da suke manya-manya kamar na mujiya, ga su jajawur ba a iya ganin ƙwayar baƙar idon. Har yanzu kuma dalalar da yawun take yi a yayin da take kusantar Kisrina, ita kuma tana ja da baya ta kasa yin wani yunƙurin kirki don kuɓutar da kanta. Abin da Kisrina bata sani ba shine tun farkon arba da damisa ta yi kuskure. Kuskuren kuwa shine da ta bari suka haɗa idanu, domin a cikin idanuwan damisar maitarta ta fi ƙarfi. Duk abin halittar da ya kuskure ya haɗa idanuwa da nata, to tabbas jikinsa ne zai mutu tamkar an jiƙa lagwani da kalanzir, sai kuma yadda damisar ta yi da shi. Saura ƙiris damisar ta murƙushe Kisrina, Muhsin ya yi tsalle daga kan bishiyarsa cikin ɗaga murya da kabbara ya dirge a bayan damisar. Kafin ta juya tuni ya yi zafin nama ya doke ta da ƙafa da matuƙar ƙarfi. Damisar ta hantsila ƙasa a hargitse tana dirga ƙasa. Muhsin shi ma ya yi alkafurar baya ya bi ta ƙasan yana dirga bisa kan turba, sai fara karanta wasu addu'o'i a cikin zuciyarsa na neman tsari da taimako daga Ubangiji. Damisar ta yi wani irin gunji da kururuwa mai matuƙar amsa amo, dajin gaba ɗaya ya ɗauka, sannan ta ƙurawa Muhsin idanuwanta nufin ta zuba masa maitarta har kusan daƙiƙu 2, sannan ta zuro da gudu zuwa gare shi. Sai da ta kusa zuwa inda yake ta yi sufa a sama za ta murƙushe shi, shi kuma Muhsin hannunsa na kan kubbin takobi yana karanta addu'ar. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahala. Har ta kusa dirga akan ƙirjinsa cikin tsananin zafin nama ya zara takobinsa fit ya tsinke mata kai. Da zara takobin da tsinkewar damisar kai bai wuce daƙiƙa 1 zuwa 2 ba. Kan ta yi sama yana juyawa, jini yana feshi da tsartuwa kamar an buɗe idanuwar ruwa. Muhsin ya ƙara sanya takobinsa ya raba gangar jikinta biyu, nan ma sai ya ƙara jinin ya ƙara zuba a ƙasa. Kisrina na ganin haka ta dirgo daga kan bishiyar, sannan ta ƙaraso wajen da gudu Za ta runguma Musin. Cikin hanzari da zafin nama ya mata ya wata irin zuƙiya da kauciya, ta rungumi iska har ta wuce shi taga-taga. Musin ya dube ta, ke ta yaya za ki aikata irin wannan ɗanyen aikin babu aure a tsakaninmu? Haramun ne ƙarara, kada ki sake tunanin yin irin wannan ko nan gaba. Kisrina ta ji haushi, to amma da ta tuna cewa yanzu fa ita musulma ce, kuma musulunci yana da dokoki masu tsanani tsakanin namiji da mace, sai ta basar da maganar. Amma dai tabbas a cikin ranta ta ƙudire za ta tambayi Musin dangane da al'amarin namiji da macen da suke ba masu aure ba, saboda dama ita ta fahimci baya sauraron ta ko kaɗan, domin idan dare yayi sai dai su raba makwanci kamar yadda suka yi a baya. Hakanan kuma idan bayan gari za su yi zagaya sai dai kowannensu ya tafi can waje guda. Duk kuma Musin ne yake kawo mata wannan tsare-tsaren. Ita bata fahimci manufarsa ba, ko dai ƙyamarta yake yi ne, don haka ta ƙudire a ranta dole ta yi masa tambayoyi akan wannan al'amari. Wani lokaci dai haka Kisrina ta danne damuwarta, sannan ta nuna farin cikinta a fili na samun nasarar kashe damisar da Musin ya yi. Ya aka yi? Sai Musin ya dube ta, ya aka yi na ga kin kasa motsi kwata-kwata damisar ta tarfa ki? Yana murmushi. Wallahi muna haɗa idanuwa da ita sai na ji kamar an ɗaure ni da ankwa ko sasari. Sannan kuma tsoro da fargaba suka shiga cikin zuciyata da ban taɓa ji ba a rayuwata. Musin ya yi shiru, haƙiƙa shi ma ya so ya ji irin wannan abu a yayin da suka yi ido huɗu da damisa. Tabbas addu'ar da ya riƙa yi ita ta kuɓutar da shi har ya yi nasara a kanta. Kisrina ta katse tunaninsa da cewa, menene na ga kayi shiru? Cikin hanzari ya dube ta, ni ma fa na so na ji irin wannan abu da kika ji, amma dai addu'a ce ta kuɓutar da ni har na yi nasara. Lallai ya kamata ke ma ki kasance cikin lazimin addu'o'i waɗanda ake kiransu da al'azkar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a cikin rayuwarsa kullum. Suna kare mutum daga dukkanin kowane irin sharri na mutum, aljan da dabbobi. Haka dai suka ci gaba da hirarsu har gari ya waye, suka yi shiri suka ci gaba da tafiya. Yau kwanaki 4 kenan rabuwarsu da riƙaƙƙiyar damisa, don haka Kisrina ta cire kunya ta sake yi wa Musin tambayoyi a yayin da suke tafiya bisa kan dawakansu. Ya kai Musin, ka sani cewar na daɗe ina son ne maka wasu tambayoyi dangane da abin da ke faruwa tsakanina da kai. Haƙiƙa na fahimci ba ka son ka sakar mana fuska mu riƙa mu'amala, domin ko bacci za mu yi sai ka umarce ni da na koma wani wajen, ba ma kwanciya waje ɗaya. Hakanan kuma idan za mu zagaya bayan gari sai nake ganin kamar ƙyamata ta kake yi. Ban tabbatar da hakan ba sai lokacin da kai nasarar kashe damisar nan. Na taho gare ka zan nuna farin ciki na sai ka guje ni. Ni na ga akwai soyayya da ƙauna a tsakaninmu, haka kuma na amince maka, kai ma kuma ka amince mini. Saboda haka don mu nuna wa junanmu soyayya da muke yi wa juna ai ba zai zama laifi ba a addini. Da dai ɗaya daga cikinmu bai amince ba ne shine zai zama haramun. Ka yi wa Allah da iyayenka ka sakar mana fuska mu yi soyayya. Tsawar da Musin ya yi mata ne da ƙarfi ya sa ta firgita. Ta dakata da faɗin maganganu, ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak, ita ma ta tsaya a kusa da shi. Jikinta na karkarwa. Tana jiran ta ji abin da zai ce. Musin ya fara magana cikin fushi da cewa, lalle Kisrina kina buƙatar a wanke miki ƙwaƙwalwa daga duhun jahilci na Kiristanci, ki zama musulma sak. Wataƙila laifina ne da har muka kawo iwar haka baki fahimci addinin musulunci ba. To ki sani ko a tsohon Bible da aka saukar wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya haramta irin wannan soyayyar da kike nufi tsakanin namiji da mace sai dai idan ma'aurata ne. Ko da yake har yanzu akwai wasu daga cikin Kiristan ɗin da suka riƙe wannan amanar kamar su Jehovah, amma ke da yake 'yar Catholic ce shi yasa baki san haka ba. Yana da kyau ki sani addinin Musulunci babu sassauci ko rangwame a mu'amalar namiji da mace waɗanda ba ma'aurata ba. Don haka shi yasa tun farko na ƙi amincewa mu taho tare, domin na yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Kada a bar namiji da mace su kaɗaita, lallai na ukunsu shaiɗan ne, kuma haramun ne ga 'ya mace ta yi tafiya ba tare da muharraminta ba. Amma ke a bisa larura saboda kin musulunta kuma mun yi nisa da ƙasarmu na yadda muke tafiya tare, shine shaiɗan ya yi miki huɗuba, yi amfani da damar soyayyar da kike mini a cikin zuciyarki ya cusa miki shaiɗanci. To bari ki ji, idan har kina son na ci gaba da tafiya tare da ke, sai kin zamo mumina sak, kuma ki cire tunanin duk wani shaiɗanci da ke ranki. Idan kuma ba haka ba, ya nuna mata hanya, ki kama gabanki, ni ma kuma na kama nawa. Kisrin ta fashe da kuka cikin shashshekar kukan take masa magana. Muhsin, na san dama ba suna kake ba, ni ce dai na nace maka har na bar iyayena na biyo ka, gashi kana wulaƙanta ni. To ka san ko za ka kashe ni ka yi gunduwa-gunduwa da naman jikina, ba zan daina son ka ba, kuma ba zan daina bin ka ba. Hanya mafi sauƙi shine mu samu wani ɗan gari a ɗaura mana aure tun kafin shaiɗan ɗin ya ci ƙarfinmu. Muhsin ya so ya yi dariya amma sai ya murje ya ɓata rai ya ɗauke kallonsa daga kanta, yana tunanin yadda zai ɓullo mata. Saboda shi kansa ya san yana son ta, kuma gashi musulma ce, idan ya kore ta bai yi adalci ba. Gashi a maganarta ta ƙarshe ta kawo musu mafita, tabbas mafita ce a ɗaura musu aure a wani garin. To amma irin gwagwarmayar da ke gabansa ba za ta bari ya yi aure ba yanzu. Don haka ya kamata ya yi tunanin mafita a gaggauce. Cikin ikon Allah sai wata dabara ta ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarsa, ya dube ta. Wai ke don Allah soyayya ce kaɗai a ranki, ba ki tunanin abin da ya fi dacewa da muhimmanci? Ki tuna fa musulunta kika yi, amma har yanzu da sunanki na da nake kiranki, wanda ba shi da wata ma'ana a musulunci. Me wani Kisrina? Yanzu ina son ki zaɓi wani suna irin na matanmu musulmai a sa miki. Ta dube shi. Ni duk irin sunan da ka ga dama kawai ka sa min idan ka ga zai dace da ni. Muhsin ya yi ɗan murmushi a yayin da ya sunkuyi da kansa ƙasa san a wannan yanayin ya yi mata magana. A ina ganin sunan Ramla ai yana da daɗi kuma zai dace da ke, ko ba haka ba ne? Ramla? Ta nanata sunan a cikin mamaki. Ƙwarai kuwa, Ramlatu ba? Shi ne kawai sunan da ya fi dacewa da ke, da shi za a riƙa kiranki da shi yanzu. Ta yi murmushi sosai har fararen haƙoranta suka bayyana. A ina ka samo waɗannan suna mai daɗi haka? Sunan ɗaya daga cikin matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma zan so na ji tarihin wannan baiwar Allah, in ji ta. Ya yi murmushi, dama abin da yake so kenan. Nan da nan ya shiga ba ta tarihin Ummu Ramlatu a yayin da suka ci gaba da tafiya. Ta yi shiru ta nutsu tana sauraron sa har sai da suka yi nisa da tafiyarsu, sannan cikin dabara kuma ya shiga yi mata wa'azi dangane da mutuwa, kwanciyar kabari, tashin ƙiyama da kuma wutar jahannama. Jikinta ya yi sanyi sosai, kai daga ƙarshe ma sai ta fashe da kuka, da ƙyar Muhsin ya rarrashe ta. Bayan sun sami kimanin wata guda suna tafiya sai suka iso ƙarshen dajin. Bisa mamaki sai ga wata hanya ta yamma, daga dukkan alamu hanyar wani garin ce. Ramla na ganin wannan hanya sai ta zaburi dokinta ta keta da gudu. Muhsin ya ƙwalla mata kira amma ina, ko waiwayensa ba ta yi ba bare ta tsaya. Tun yana hangenta har ta ƙule. Ya rasa abin da ke masa daɗi, haƙiƙa ya san ba nan ne hanyar da ya dace su bi ba, gashi ta yi hanyar wani gari. Dole ya haƙura ya bi ta a baya kada wani abu ya same ta. Da Muhsin ya san bin Ramla zuwa cikin wannan gari zai sa ya zama angon dole, to da ko kusa ko alama ba zai soma ba, amma an ce rashin sani ya fi dare duhu. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Muhsin da Kisrina wacce ta koma Ramla a yayin da suke tafiya da nufin zuwa birnin Bautai su yaƙi Sarki Ayush don kuɓutar da mahaifinsa Mas'ud da kuma budurwar yarinyar Nurul Huda wacce mahaifiyarta ta buƙace shi da ya taimaka mata wajen kuɓuto da ita kuma ta danƙa amanarta a hannunsa, wacce take cikin birnin Nahajib, birnin Bautai. A can birnin Bautai kuma tun ranar da Sarki Ayush ya shige cikin taskar tsafinsa bai ƙara fitowa waje ba, gashi yanzu ya samu kwanaki masu yawa yana bincike haɗe da ƙarawa kansa ƙarfin tsafi.
Yana amfani da wani madubi ɗan ƙarami mai kama da ƙwallo. Da farko ya fara da nazarin duniyar ne gaba ɗaya kaf. Duk wani lungu da saƙo na cikin ƙasashen duniya sai da ya binciko su sosai, sannan kuma sai ya ci gaba da bincika manyan koguna duniya, tsibirai da.